Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna kuwa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya bamu, sharrin da ke cikinta kuma Allah ya mana tsari da shi. To yau dai muna tafe da babban sirri ne abin da ya shafi 'yan uwana ko kuma in ce iyayena mata. Abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, abin da ya shafi janyo hankalin maigida. Wani za ka ga tana da maigida yana da arziki, amma kuma za ki ga kwata-kwata ita baya mata, sai dai ya je ya yi wasu daban. Kuma tana buƙatar taimako sosai, tana buƙatar a ja hankalinsa sosai da sosai ya dinga mata alkhairi. To in Allah ya yarda wannan sirri nasu ne, kuma zai matuƙar taimaka mata in Allah ya yarda. Ko yana da arziki ko sarauta ko wani abu, tana buƙatar ta samu kansa domin ya dinga mata alkhairi. To in Allah ya yarda ta samu ta jarraba wannan, Allah ya kawo dace a ciki sai a ga komai ya tafi daidai in Allah ya yarda. Masha Allah. A farko ana buƙatar a samu rago babba a tanade shi. Aikin yana da ɗan wahala ba, amma in Allah ya yarda in aka daure aka yi dai za a samu yadda ake so. Aka samu rago fari babba sai a ajiye shi a gefe. Sai ki samu ko mutum uku da ke in za ki iya. To shikenan sai ku haɗu a samu rairayi mai kyau sai a ajiye, sai a rubuta walaƙad hammat bihi wa hamma biha manyan baƙi. Shikenan sai a buɗe wannan mimun na cikin sai a sa sunansa gabas, yamma, kudu, arewa a ciki kenan kowane mimun ɗin. To idan aka gama sai a ɗauko garwashin wuta mai ci sosai sai a sa a kan sunan, sai a barbaɗa gishiri da niyya. To shikenan sai a yi wuridi walaƙad hammat bihi akan Allah ya janyo miki da hankalinsa. Wa hamma biha za a yi shi wuridin 100,000. A yi yau, gobe, jibi, kwana uku kenan. Amma kullum idan za a yi kawai garwashin wutan za a zo a sa a kai. In aka rubutu sau ɗaya ne an riga da an yi. To shikenan in Allah ya yarda ana gama kwana uku nan sai a samu wani abin sadaka sai a yanka, sai a daddatsa naman a bawa almajirai shi. Ke ba a buƙatar ki ci. Sai a bawa almajirai shi. To in Allah ya yarda wannan aka yi shi, to ba za mu ce komai ba dai. Idan kika yi za ki gani. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a lambar mu wanda ko da yaushe muke ba da ita idan mun ba da sirri. 080 68 24 15 33. 080 68 24 15 33 kenan. To in Allah ya yarda za mu ba da duka amsan abin da aka tambaya in dai muna da lokacin haka. Kuma ko ta WhatsApp ne za a yi mana magana. In aka tura saƙo da Allah, kar mutum ya tsammanin cewa ko a lokacin da ya tura zai samu amsa. Kawai in ya tura in muka samu damar lokaci muka duba za mu ba shi amsa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.